المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
الحبيب المصطفى أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير المرسلين،
يا من إله الكون قد أوحى له
بالنور والإسلام والحق المبين.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، يومنا 21 ga watan Sha'aban na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1435, wanda ya daidai da 19 ga watan 6 na shekarar miladiya 2014. Har yanzu muna cikin wannan littafi mai muhimmanci mai daraja na Imamu Tirmidhi wanda ya wa suna da Ash-Shama'ilul Muhammadiyya. Muna cikin babu ma ja'a fi ibadati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi cikin abin da ya zo ga ibada ta manzo sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan babin ya gabata mun kawo hadisai da suka nuna yawan ibadar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda sahabbai ba sa iya juriyar yanda yake sallah, ballantana waɗanda za su biyo bayansu. Haka na a cikin babin mun kawo hadisai da aka nuna yawan sallolin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dare, da sallolinsa a cikin dare, da abubuwan da yake yi in ya tashi sallah da makamantansu. Abin da ya saura ƙarashin wannan ba hadisi shine bayanin sunnoni na nafilfilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kiransu arrawatib. Su ne sunnoni wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai barin su in ba yana halin tafiya ba. Kuma ya faɗi lada mai yawa game da dogewa ga waɗannan sunnoni da ake kiransu rawatib. To hadisan da suka saura insha Allah cikin waɗannan ne sai ya cika ta da ɗan abin da ya shafi salatu duha, sannan kuma sai babu duha. Za mu tashi hadisi na 266 ko a cikin da 66 ne ko da 8? Da 68 insha Allah za mu ji abin da malai ce. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: حدثنا حسن بن محمد الزعفراني قال حدثنا الحجاج بن محمد عن ابن جريج قال أخبرني عثمان بن أبي سليمان أن أبا سلمة بن عبد الرحمن أخبر أن عائشة رضي الله عنها أخبرته أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يمت حتى كان أكثر صلاته وهو جالس.
Imam Tirmidhi ya ce malaminsa Al-Hasan bin Muhammad az-Za'farani ya bashi labari. قال حدثنا الحجاج بن محمد، يتي الحجاج بن محمد يا بام لاباري، عن ابن جريج دغ ابن جريج قال أخبرني عثمان بن أبي سليمان، عثمان دان أبو سليمان يا بام لاباري، أن أبا سلمة بن عبد الرحمن بن عوف، أتي أبا سلمة بن عبد الرحمن وتنا عبد الرحمن بن عوف أخبره أن عائشة رضي الله عنها أخبرته، ya ba shi labari cewa Ummul mu'minina Aisha Allah ya dada ita ta ba shi labari da cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama lam yamut hatta kana aktharu salatihi wa huwa jalis, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu ba, bai koma ga Allah ba har sai da Mafi yawan sallolinsa sun kasance a zaune. Wannan shine al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ƙarshen rayuwarsa. Wannan kuma ya nuna mana yanayi da nauyin jiki da girma ke jawo irin wannan. To da haka duk lokacin da mutum ya samu kanayin kansa cikin wannan yanayi, ya yi sallah a zaune, sallarsa a zaune ta yiwu. Idan farilla ce mutum ya gaza yin ta a tsaye, sai yi ta a zaune. Idan nafila ce ko koda kana iya yi a tsaye, in ka so kana iya yi a zaune, amma kana da rabin ladan wanda ya yi ta a tsaye. To wannan shine na.
حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب في بيتي وركعتين بعد العشاء في بيتي.
Wannan su ne sunanin rawatib. Malam Imam Tirmidhi ya ce malamin sa Ahmad bin Mani' ya bashi labari, qala haddathana Isma'il bin Ibrahim. Ce Isma'il dan Ibrahim ya ba mu labari an Ayyuba bin Nafi' daga Ayyuba dan Nafi' an Ibn Umar daga Abdullahi dan Umar, Allah ya dada shi da mahaifinsa, radiyallahu anhuma, qala ya ce sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan nafilfili, ma'ana cikin dukkan nafilfili manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kiyayewa ga waɗannan. Rak'ataini qabla adh-dhuhr, raka'a biyu kafin azhar, wa rak'ataini ba'daha, da kuma raka'a biyu bayan azhar, wa rak'ataini ba'da al-maghrib, da raka'a biyu bayan sallan magariba, fi baitihi, a gidansa, wa rak'ataini ba'da al-isha, da kuma raka'a biyu ba'da al-isha su ma fi baitihi, a gidansa. To waɗannan su ne sunanin rawatib waɗanda Abdullahi dan Umar ya iya kiyayewa, ya gani zahiri. Akwai cikon sun raka'a takwas kenan. Akwai cikon raka'a biyu wanda bai iya bai da bai samu sararin ganinsu ba, amma yar uwarsa Hafsa radiyallahu anha ta samu sararin ganinsu, ta kuma ba shi labari, ya kuma ansa ya cika ta da su, sai suka zama guda 10. Waɗannan su ne sunanin rawatib waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai barin su in ba halin tafiya ba. To bai barin waɗannan sunanin rawatib, su suka fi daraja a cikin dukkan sauran sunnoni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi in bayan wutiri. Wutiri ne kada yake gaba da waɗannan sunanin rawatib. Na.
حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال حدثتني حفصة أن رسول الله صلى الله رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي ركعتين حين يطلع الفجر وينادي المنادي. قال أيوب: وأراه قال خفيفتين.
Wannan hadisin shi ma sanadin shi kaman wancan komai da komai, daga zuwa ga Ibn Umar ya ce wa haddathatni Hafsa. Kaga cikon wancan hadisin ne, ya kawo wancan hadisin da sanadi guda da ya tsaya a gurin cewa wa rakataini ba'da al-isha'i fi baitihi, sai ya ce kuma wa haddathatni Hafsa, Hafsa yar uwarsa ta ba shi labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli rak'ataini, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah raka'a biyu hina yatlu'u al-fajr, a lokacin da alfijir ke ketowa. Kaga su ne rakatan al-fajr. Rakatan al-fajr ana yin su bayan alfijir ya keto kafin ayi sallar alfajr. Wa yunadil munadi, bayan alfijir ya fito mai kiran sallah ya kira sallah, a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake waɗannan salloli rak'atayn alfajr. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gida yake yin su, sai yasa Abdullahi dan Umar bai iya ganin su ba, shi yasa sai da Hafsa ta bashi labari. Amma waɗancan da yake yin su a waje, waɗanda koko da ya koma gida ya yi su na bayan magariba da bayan isha, kaga waɗannan suna da sauƙin ganowa. Amma lokacin da zai tashi daga bacci ya yi raka'a biyu, kaga nan ba wanda ke tare da shi sai matansa. Sai Abdullahi dan Abbas da ya samu sararin kwana a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin gwaggwansa Maimuna, kamar yadda hadisin ya gabata. Kaga nan ma ya kawo mana kiyasa tsayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dare, kuma ya kawo cewa da alfijir ya keto aka kira sallah sai ya tashi raka'ataini, su ne raka'atan alfajr. Ya ce ƙala Ayyub, Ayyub ya ce urahu, urahu da dammar alhamza ma'anarsa a zunnu shine ura, an gane za a ga ya zo alagiyan bina'in mabni lil majhul.
An gane, mabni lil majhul na an gani. Da hakan aka ce ura, ana gani na. An gane, da cewa yi ura ni sai zama na ana gani na. To amma idan aka hada da urahu, kaga bai ba da ma'ana idan ka ɗauke shi a mabni lil majhul. Baka cewa urahu ana gani na shi. An gane, da haka ma'ana za ta zama. To sai zama na wannan salo ne, ibara ce sananniya masmu'a anil arab, suna cewa ura ma'ana azunnu. An gane, idan ka ce uraka mujtahidan, azunnuka mujtahidan. A uraka ganiyan, azunnuka ganiyan. Haka take. To haka ne ya ce urahu azunnuhu, ina zatansa. Qala, ya ce khafifataini, ma'ana waɗanda aka yi sassautawa a cikinsu. Da haka wannan hadisin da hadisai da dama su nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sassautawa sosai a waɗannan salloli na rak'atan alfajr. Har ya zo ga hadisin Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsananin sassautawa ga waɗannan salloli, har ma ya kai ga in ce wai ko Fatiha ma ta samu a karanta ta ko bata samu ba. An gane, to a nan ne wasu ka ɗauka cewa kenan rakatan alfajr Fatiha kada ake karantawa. Kaga wannan kuskure ne, domin ita ba cewa ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karanta Fatiha zalla ba, cewa ta yi nazaci har nake zaton ma anya Fatiha ma tana samu karantuwa, ballantana sura. Kaga bata ce bai karanta Fatiha ba, bata ce bai karanta sura ba. Sai aka samu kuma hadisai ingantattu ga waɗanda suka jiyo sun tabbatar lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na karanta surori ko wasu ayoyi a lokacin bayan Fatiha a waɗannan rakatan alfajr. Daga cikin abin da yafi yawaita karantawa shine qul ya ayyuhal kafirun a raka'a farko da kuma qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu, kowace bayan Fatiha. Akwai ruwa da aka rawaito yana karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim har zuwa ƙarshen ayar ta suratul Baqara a raka'a ta farko. A raka'a ta biyu sai ya karanta kwatankwaciyar wannan aya ta suratul Ali Imran, qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim, ita ma har zuwa ƙarshe a raka'a ta biyu, dukkan su bayan Fatiha. To da haka waɗannan ruwayoyi da aka rawaito cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa da sura ko aya bayan Fatiha, kaga sirrin jayi wancan kaulin da cewa Fatiha yake karanta, don babu hadisi. Ummul Mu'minin ba cewa ta yi Fatiha kawai yake karantawa, ita ta nuna mana cewa lalle yana sassautawa a cikin wannan sallah. Shine abin da magana ta nuna, amma bata nuna cewa bai karanta sura ba. Na'am.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري عن جعفر بن برقان عن ميمون بن مهران عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم ثمانية ركعات، ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء. قال ابن عمر رضي الله عنهما: وحدثتني حفصة رضي الله عنها بركعتي الغداة ولم أكن أراهما من النبي.
Arahuma, wannan ba na zato ba. Alaikum.
ولم أكن أراهما من النبي صلى الله عليه وسلم.
Jayyid. Imam Tirmidhi ya ce malamin sa Qutaybah ibn Sa'id ya ba su labari. Qala haddathana Marwan ibn Muawiyah al-Fizari, Marwan dan Muawiya ya ba mu labari al-Fizari, an Ja'far bin Barqan, daga Ja'far bin Burqan, an Maimun bin Mihran, daga Maimun dan Mihran, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya dada shi da mahaifinsa. Qala, ya ce hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thamani raka'at, na kiyaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raka'o'i takwas. Haka zuwa nan ya nuna mana himmatuwar sahabbai da kiyaye sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kiyaye, ma'ana kaga ba abu ne da ya gani so ɗaya so biyu, ya lura ya kiyaye har sai da ya lura ya riƙe waɗannan abubuwa. Sannan abu na biyu, ya nuna mana tsananin amana da adala na waɗannan sahabbai, Allah ya dada su. Domin kaga yana iya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah raka'a 10, amma sai ya kawo wanda ya kiyaye ya rabe da waɗanda aka ba shi labari. Kaga kowanne ya kawo su cikin amana da kuma adalci. Ya ce ga raka'o'i takwas ɗin nan kamar da ya kawo su a wancan ruwaya da ta gabata ta Ahmad bin Mani. Ya ce raka'ataini qabla adh-dhuhr wa raka'ataini ba'daha, raka'o'i biyu kafin azhar da raka'o'i biyu bayan azhar, wa raka'ataini ba'da al-maghrib, da raka'a biyu bayan magariba, wa raka'ataini ba'da al-isha, da raka'a biyu bayan isha.
A wancan ruwayar Ahmad bin Mani ya zo da ƙarin cewa fi baitihi ga sallar raka'ataini ba'da al-maghrib da kuma ta ba'da al-isha. Amma na ya kawo shi mutlaq, to ana iya ƙayyade shi da wancan cewa yana yin waɗannan raka'o'i biyu na bayan magariba da na bayan isha a gidansa. Qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce wa haddathatni Hafsa bi rak'atay al-ghada. Yar uwata Hafsa ta bani labari da raka'o'i biyu da yake yi na safiya, ma'ana na alfajar, su ne rak'atay al-ghada. Walam akun arahuma, ban zamanto ina ganin su ba, saboda bai shiga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci. An gane shi yasa a nan arahuma ba urahuma ba, da ya koma urahuma sai ya zama zato, sai zama ban kasance ina zaton su ba, kaga sai zama kamar yana karyata ta ne. Ta ce yana yi, ya ce shi ko bai zaton haka na faruwa. An gane ko? To kaga shine bambancin ura da ara, ma'ana ban zamanto ina ganin su ba minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda zuwa wata ruwaya ya ce domin wannan lokaci ne wanda ba na iya shiga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka wannan hadisin da wancan da ya kawo duk tafiya su guda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana waɗannan sunan rawatib raka'a 10, biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kuma kafin sallar asuba idan alfijir ya keto ladan ya kira sallah. Haka kamar yadda wancan ya kawo haka suke, wannan daidai wa daidai ruwayar ta ƙarfafa waccan. Na'am.
حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف قال حدثنا بشر بن المفضل عن خالد بن الحذاء عن عبد الله بن شقيق قال سألت عائشة رضي الله عنها عن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان يصلي قبل الظهر ركعتين وبعدها ركعتين وبعد المغرب ركعتين وبعد العشاء ركعتين وقبل الفجر ثنتين.
An gane wannan hadisin an karɓo daga Ummul Mu'minin Aisha. Kaga shi ma ya ƙarfafa wancan hadisin na Ibn Umar. Na Ibn Umar a rawaito ruwayoyi daban-daban zuwa gare shi kuma duka abu guda. To sai ga ruwayar Ummul Mu'minin ita ma ta daɗa ƙarfafa wancan. Shine ruwayar da Imam Tirmidhi ya rawaito daga malamin sa Abu Salama, ya ce Yahya bin Khalaf ya ba mu labari. Qala haddathana Bishr bin al-Mufaddal, Bishr dan Mufaddal ya ba mu labari, an Khalid al-Hadza, daga Khalid al-Hadza, an Abdullah bin Shaqiq, daga Abdullah dan Shaqiq, qala ya ce sa'altu Aisha radhiyallahu anha an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na tambayi uwar muminai Aisha, Allah ya dada ita, game da sallar manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana nufin game da sallar manzo ta nafila, domin ansa da ta bashi, ta bashi ansa ne game da sallar nafila. Kuma ko da ta bashi ansar bai ce ai ba haka na tambaye ki ba. Kun ga kenan ashe ko da ya ce salatu rasulillahi yana nufin sallar nafila. Ita ma ta fahimce shi cewa sallolin annabi da ya tambaye ta ta masa bayani ba salloli na farilla ba, kuma ba sallolinsa na cikin dare ba, yana nufin sallolinsa na nafilfili waɗannan da ake kiransu rawatib. Sai ta bashi labari ta ce ƙala, ta ce kana yusalli qabla adh-dhuhri rak'atayn, ya kasance yana sallah kafin azhar raka'a biyu na nafila, wa ba'daha rak'atayn, haka nan bayan azhar din ma yana sallah rak'atayn nafila, wa ba'da al-maghrib thintayn ko rak'atayn kamar da ya karanto a wacce ruwaya cewa bayan magariba ma yana sallah raka'a biyu, su ne Abdullahi dan Umar ya ce fi baitihi. Wa ba'da al-isha'i rak'atayn, bayan isha ma yana sallah rak'atayn su ma fi baitihi. Wa qabla al-fajr thintayn, kafin sallar al-fajr su ma rak'atayn. Kaga wannan ruwaya ta ƙarfafa ruwayar Abdullahi dan Umar duka, kuma duka za mu ga ba a ambaci asr ba, saboda qabla al-asr baya daga cikin sunanin rawatib, ma'ana waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake dogewa akai bai barin su ko da yaushe. An gane, za mu zo mu ji bayanai na hadisai da suka yi bayani ga sallar nafila qabla al-asr, amma ba sa daga cikin rawatib. Duk rawatib ɗin da aka kawo za mu ga ba a ambatan qabla al-asr, dukkan su sai dai qabla zuhur wa ba'da zuhur, ba'da al-maghrib, ba'da al-isha da kuma qabla al-fajr. Haka nan sallah da ake yi na qabla al-maghrib, idan an kira sallah ya zo a hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, ya ce liman sha'a. Kaga wannan shi ma mutum yayi nafila, amma ba sa daga cikin rawatib. Kuma bai nuna cewa duk abin da bai cikin rawatib manzon Allah baya yi ba. Za mu zo mu ga salloli da manzon Allah ke yi, ko ya ce a yi, ko ya ce ga ladan yin sallah idan an yi nafila kafin la'asar. Kuma duk waɗannan suna tabbatar mana cewa babu salloli farillai sai waɗannan guda biyar. Waɗannan salawatul khams, kamar yadda ya ce khamsu salawatin iftaradaha Allahu alal ibad, Babu wasu salloli farillai sai su. Shi yasa ga duk waɗannan da ake faɗa ana ambata maka ne su min babin nawafil. Na'am.
حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عاصم بن ضمرة يقول: سألنا عليا عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم من سألنا عليا رضي الله عنه عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم من النهار.
Sallallahu alaihi.
قال: فقال: إنكم لا تطيقون ذلك. قال: فقلنا: من أطاق ذلك منا صلى.
Man.
فقال: كان إذا كانت الشمس من ها هنا كهيئتها من ها هنا عند العصر صلى ركعتين، وإذا كانت الشمس من ها هنا كهيئتها من ها هنا عند الظهر صلى أربعة، ويصلي قبل الظهر أربعة وبعدها ركعتين، وقبل العصر أربعة، يفصل بين كل ركعتين بالتسليم على الملائكة المقربين والنبيين ومن تبعهم من المؤمنين والمسلمين.
Na'am. Imam Tirmidhi ya ce malaminsa Muhammad ibn al-Musanna ya ba su labari. Qala haddathana Muhammad ibn Ja'far. Muhammad dan Ja'far ya ba mu labari an Shu'ba daga Shu'ba an Abi Ishaq daga Abu Ishaq qala sami'tu Asim ibn Damura yaqul. Naji Asim dan Damura yana cewa sa'alna Ali radiyallahu anhu an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama minan nahari. Mun tambayi Aliyu ɗan Abu Ɗalib, Allah ya dada shi, game da sallolin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama minan nahari, cikin yini. Kun ga wannan shine bambancin wancan. Wancan Abdullahi bin Umar ya kawo salatu sunanin rawatib, ma'ana cikin yini da dare. Amma wannan tambaya da suka masa, sun masa tambaya ne ga sallolin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama minan nahari. Kaga ko a cikin sunanin rawatib akwai waɗanda ake yin su minan nahari, su ne qabla zuhur da ba'da zuhur su kadai. Amma duk sauran ana yin su ne minan layli. Ba'da al-maghrib rak'ataini kaga cikin dare ne, ba'da al-isha'i rak'ataini cikin dare ne, ba'da al-fajr rak'ataini su ma cikin dare ne. An gane? Yace sai Ali radiyallahu anhu ya ce da su innakum la tutiquna zalik, lalle ba kwa iya yin haka, ba kwa iya jurewa, ba kwa iya dogewa, ba kwa iya kyautata salloli irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi, kuma ba kwa iya kiyaye waɗannan lokuta saboda ya san su. Waɗannan sallolin yini kenan waɗanda manzon Allah ba daɗewa yake sosai a cikin su ba kamar na dare. To ya kake zato ga sallolin dare? Ƙala sai shi ya ce, shi Asim bin Zamura ya nuna cewa yana daga cikin masu tambayar kuma ba shi kaɗai ba ne. Sai amma da yake shi ke rawaito mana hadisi, to shi ke ba da labarin abin da ya gudana. Ƙala sai ya ce ƙulna man ataqa zalika minna, man ataqa minna zalik salla. Sai muka ce gaya mana wanda ya iya a cikin mu sai ya yi, ko dan abin da muka ga muke iyawa sai mu yi. Kaga da abin da ba iya samun sa duka ba, idan dan samu mata ya sara, ai kaga ya fi a ce ba samu komai ba. Suka ce to da haka babu labari. Faƙala sai ya ce da su kana ya kasance, lamirin yana komawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka tambaye shi ba da labarin sallarsa kuma zai ba da labarin. Ce ya kasance wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idza kanat shamsu min hahuna, idan rana ta kasance a wannan wuri, kaga hahuna wannan wuri, kun ga wannan ishara ne, ba ka sani sai ka san inda ya gwada, ba ka sani ba nan ya ce ko can ko nan, duk inda ya gwada nan ake fassara hahuna da shi. To da haka gurin fassara sun tabbatar cewa ya gwaji gabas, cewa hahuna da farko da ya gwada yana nufin gabas, ma'ana idan rana ta zamanto a gabas, ka hay'atiha kamar yanayinta min hahuna a wannan gefe na yamma, ma'ana idan rana ta zamanto a gabas kamar yanda take zamantowa a yamma inda al'asri a lokacin sallar la'asar, daidai inda rana take kaiwa a lokacin sallar la'asar. To idan daidai wannan wuri ta tsaya a yi irin wannan yanayi ta tsaya a gabas, to sallar raka'atai ne sai sallar raka'a biyu. Wannan na nufin lokacin sallar walaha, saboda lokacin sallar walaha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ta idan rana ta dan daga, bayan ta fito ta dan daga, daidai yake da lokacin nan da tsakanin faduwar rana da sallar la'asar. Kaga tsakanin faduwar rana da sallar la'asar za ga lokaci ne ba mai yawa ba, yayi daidai da idan fitowar rana, daidai da wannan tsakanin ratar da ke tsakanin faduwar rana da la'asar, daidai wannan ratar ita ke tsakanin fitowar rana da lokacin walaha. An fahimci abin da yake so ya ce ko?
Ma'ana idan rana ta kai lokacin walaha, amma sai buga mata misali da cewa idan rana ta kai wa a gabas kamar yanda take kaiwa a yamma a lokacin sallar la'asar. Ma'ana ratan da ke tsakaninta da faduwar rana idan ya zamanto shine ratan da ke tsakaninta da fitowar rana a gabas, to wannan shine lokacin da manzo Allah yake rak'atai ne, su ne rak'atai duha. Saboda sun tambaye shi ne game da sallolin yini, sai ba su labarin sallolin yini, ya fara da na walaha, ya biyo su tartiban. An gane? Saboda kafin a zo a zahar kaga lokacin walaha ke gudana. Kun wannan na daga cikin hikima da tartibi. An masa tambaya sallolin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a yini, sai ya jero su a daidai tafiyar yinin, sai ya fara da walaha, sai ya ɗanyo ƙasa da walaha, kuma ƙasa da walaha kafin zawali, shi ma akwai raka'a da manzo Allah yake, shine zai kawo mana. An fahimci wannan? Na farko yana nufin lokacin walaha. Sai ya ce wa idza kanat shamsu min hahuna, idan rana ta sake kasancewa a wannan yan gefe, ma'ana yankin gabas, idan rana ta tsaya a yankin gabas, ka hay'atiha min hahuna inda zuhuri, kaman yanda rana take tsayawa a yamma a lokacin sallah azhar. Kaga lokacin sallah azhar yaushe ake yin azhar? Ana yin azhar idan rana ta gota daga tsakiyar sama. Kaga sai rana ta tsintara ta tsaya a tsakiyar sama daidai, to wannan lokacin ba a nafila. Domin hadisin Uqbah bin Amir ya ce thalathu sa'atin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalliya fihinna wa an naqbura fihinna mautana. Wasu sa'o'i uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hane mu da mu yi sallah a cikin su, kuma yana hane mu da mu binne mamata a cikin su. Su ne lokacin da rana take fitowa har sai ta gama fitowa, da lokacin da rana take tsayawa a tsakiyar sama, ya hana mu nafila har sai ta karkata zuwa yamma, da lokacin da rana take tafiya faɗuwa, shi ma ya hana mu nafila har sai ta faɗi. To waɗannan kaga ya nuna ba a tsalla idan rana ta tsaya a tsakiyar sama. Amma idan ta gota da ta gota daga tsakiyar sama, to lokacin sallah ya shigo, shine lokacin sallar azhar. An fahimci wannan ko? To da haka idan rana ta gota a tsakiyar sama ta shiga lokacin sallah azhar, kaga yanzu ta fi kusa da me? Ta fi kusa da yamma. Saboda lokacin da ta tsaya tsakiya lokacin ta yi balas, da gabas da yamma duk sun yi daidai, da fitowanta da faduwanta, abin da ya fito na fitowanta shi abin da ya ta ci awoyin da ta ci na fitowanta shine awoyin da ya saura mata ta faɗi idan ta tsaya tsakiyar sama. An fahimci wannan lissafin ko? Amma da zaran ta karkata fa, kaga idan ta karkata to yanzu ta fi kusa da me? Ta fi kusa da gefen faɗuwa. Yanzu awoyin da suka saura ba su kai waɗanda ta ciwo ba. An gane yadda abin yake? Ya ce to idan lokacin da rana ta karkata zuwa yamma, bayan ta karkata sai ya zama na ratan da ke tsakaninta da faɗuwa, kaga wannan ratan inda za ka kawo shi kafin ka kawo shi gurin fitowanta, za ka ga cewa tunda yanzu abin da ya saura ta riga ta yi zawali, ta karkata ta koma gefen yamma, abin da ya saura mata da faɗuwa idan da za ka dawo da shi gurin fitowa za ka samu bai kai zawali ba, saboda yanzu ta riga ta wuce zawali, ta shiga karkata. Da daidai wannan lokutan da ya saura ta faɗi, inda za ka dawo da shi gefen gabas za ka ga cewa bai kai a yi zawali ba, na fata bai kai a kai ma tsakiyar sama ba, saboda yanzu ta riga ta gota ta yi can. Ya ce to idan ta kai wannan lokaci shine lokacin kafin zawali, kafin rana ta tsaya tsakiyar sama, to wannan shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan sallah da Sayyidina Ali ya ce sallah arba'an, sai sallah raka'a huɗu. Ma'ana bayan sallar walaha, a lokacin walaha idan rana ta tafi kafin ta kai ga tsakiyar sama, to yana wata sallah. Shine masu malama suka ce ita ake kira salatul awwabina. Akwai hadisi da ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul awwabina hina tarmudul fisal. Alfisalu su ne waɗannan 'ya'yan raƙumi. Tarmudu ma'ana lokacin da suke ƙonuwa da zafin rana, lokacin da rana take zafi har ya kai ga raƙuma na jin zafin wannan ranar kafin rana ta kai ga tsayuwa a tsakiyar sama, to shine salatul awwabina. Awwabina masu komawa ga Allah kenan. Wannan lokaci ne na sallah, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah na nafila a wannan, amma da sharadi kafin rana ta kai ga tsayuwa ga tsakiyar sama. Sai ya sallah raka'a huɗu. Ya ce wa yusalli qabla adh-dhuhri arba'an. Kaga hikima sadi yana towa, ya ɗauko daga walha ya zo dab da Kafin rana ta yi zawali, sannan kuma ya zo da wanda ake kafin sallah azhar. Sallah azhar kuma ana yin ta bayan rana ta yi zawali. Kaga wannan rak'atayn qabla zuhur bayan rana ta yi zawali. Wa yusalli qabla zuhri arba'an, yana sallah raka'a huɗu kafin azhar, wa ba'daha raka'ataini, bayan azhar raka'a biyu, wa qabla al-asr arba'an, kafin la'asar raka'a huɗu. Anan za mu ga ya kawo mana salloli waɗanda ba sa cikin sunanin rawatib. Daga cikin su waɗancan salatu duha da ya kawo, akwai babin da yake tafe insha Allah, babi ne na salatu duha, za mu gan shi, amma salatu duha ba ta cikin sunanin rawatib. Sannan ya kawo mana kuma sallah raka'a huɗu qabla al-asr, kaga su ma ba sa cikin sunanin rawatib. Haka nan salatul awwabina ita ma ba ta cikin sunanin rawatib. Sai kuma muhimmin abu da za mu lura da shi a nan shine ƙarin da aka samu ga raka'o'in da ake yi qabla zuhur. Kaga hadisin da ya gabata na Abdullahi dan Umar gaba ɗaya ya ce raka'a nawa yake qabla zuhur? Raka'a biyu. Haka nan samu ruwaya ga hadisin Aisha, ita ma ta ce raka'a biyu yake. Sai wannan ruwaya ce ta zo cewa yana raka'a huɗu qabla al-asr, qabla zuhur, an gane ko? To akwai wata ruwaya ta Aisha da ke tafe, ita ma ta nuna haka. Bari mu ji wannan ruwayar sai mu haɗe su. Yace wa yafsilu baina kulli rak'atayn bitaslim, yana rabewa tsakanin kowace raka'a biyu da sallama. Kenan bai haɗe raka'a huɗu gaba ɗaya ya sallama. Wannan shine galibin sallolin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a yini ko a dare. Amma a cikin sallolin dare an rawaito wani lokaci yakan haɗe raka'a huɗu guda biyu huɗu gaba ɗaya, sannan ya sallama a ƙarshe, ya sake haɗe huɗu ya sallama a ƙarshe, ya kawo uku ya sallama a ƙarshe. Wa yusallim bit taslimi ala al mala'ikati wal muqarrabina wan nabiyina, yana yin sallama da mala'iku umuman, da muqarrabina makusanta daga cikin mala'iku, wan nabiyina da annabawa, wa man tabi'ahum min al mu'minina wal muslimin, da waɗanda suka biye musu daga mu'minai da musulmai. Wasu ce wannan shine abin da yake faɗa ta hiya: assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. To ina jin ba a nan ya kawo hadisin Ummul mu'minin na sallah raka'a huɗu ba na qabla dhuhr. To da haka dai akwai ruwaya da ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah qabla zuhri arba'an. Wasu malama sun ɗauke shi a matsayin lokuta lokuta, cewa wani lokaci ya yi sallah raka'a biyu qabla dhuhr, wani lokaci kuma ya sallah raka'a huɗu, kamar yadda ruwayoyin suka nuna. Shikenan sun kammala kenan sunan rawatib, ko dai su zama raka'a 10 idan an yi biyu qabla zuhur, ko zama raka'a 12 idan an yi huɗu qabla zuhur, kowanne yayi. Wasu kuma suka ce a'a, raka'a huɗu qabla zuhur ɗin nan yana yin su ne idan yayi sallah a gidansa. Yasa akwai hadisin Ummu Habiba da hadisin Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, duk sun nuna cewa yana sallah raka'a huɗu a gidansa idan ya koma. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير المرسلين.
يا من إله الكون قد أوحى له
بالنور والإسلام والحق